Gamunan tafi.
Muna ƙara ba shi shawarar cewa ya sassauta tsare-tsaren da yake yi a wannan ƙasa. Al'ummar Najeriya yanzu ya tashi ba talaka ne ke kuka ba. Duk ɗin Najeriya har masu mulkin ma kuka suke.
Wannan ƙungiya ta yi babban kamu Aliyu Madakin Gini. Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila ya jaddada irin abin da Aliyu Sani Madakin Gini ya faɗa a lasar shi ma izo ya barranta kansa da jahula. Wallahi azimu saura kaɗan shi kansa mai girma gwamnan jihar Kano zai ce na tsaya da ƙafata.
Wannan maganganu da Aliyu Sani Madakin Gini ya yi wa jagora, mun barranta kanmu da shi. Kuma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwason nan duk jihar Kano shine jagoran da talaka suke kallon sa, suke tunanin shine mafita a Najeriya.
Daga yau a shaida ni Aliyu Sani Madakin Gini na daina harkar Kwankwasiya. In bauta ake, mun bauta mata.
Ku dakace mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Harshen Ka Alƙalinka. Shirin da kan bayi wa 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban damar baje kolin ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa tsari irin na demokaradiyya, kamar yadda kundin tsarin mulkin wannan ƙasa ya ba da dama, ba tare da ƙetare iyaka ba. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya rantsar da sabbin ministoci bakwai da ya naɗa a fadarsa da ke Bila Abuja ranar Litinin ɗin nan, wanda ya aike da sunayensu zauren Majalisar Dattawan ƙasa domin tantance su a makon da ya gabata. Idan ba a manta ba, Shugaba Tinubu ya naɗa sabbin ministocin sakamakon garan bawul da ya yi a gwamnatinsa na sallamar mutane shidda cikin ministoci waɗanda yake ganin sun gaza taɓuka komai na sauke nauyin da ya ɗora musu. Sabbin ministocin da aka rantsar sun haɗa da Muhammad Mai Gari Dingyadi a matsayin ministan ƙwadago da Nentawe Yilwatda a matsayin ministan jin ƙai da rage raɗaɗin talauci, sai Bianca Odinaka Odumegwu Ojukwu, ƙaramar ministan harkokin ƙasashen waje, da Jumoke Oduwole, ministan masana'antu, kasuwanci da zuba jari. Akwai Idris Mukhtar Maiha, ministan harkokin kiwon dabbobi, sai Yusuf Abdullahi Ata a matsayin ƙaramin ministan gidaje da raya birane, da kuma Suwaiba Ahmad a matsayin ƙaramar ministan ilimi. Ko da yake Shugaba Tinubu ya buƙaci ɗaukacin waɗannan ministoci da su yi ƙoƙari wajen sauke nauyin da ya ɗora musu domin ciyar da ƙasa gaba, yana mai cewa ya naɗa su ne don su ba da gudunmawa wajen ceto ƙasar nan daga halin da take ciki yanzu. Batun na zuwa ne a gabar da shugaban gamayyar ƙungiyoyin siyasa da ke rajin ganin an gudanar da kyakkyawan shugabanci, Comrade Idris Ibrahim Unguwar Gini, ke aika saƙo ga Shugaba Tinubu.
Ministoci da aka rantsar ba za su canja mana rayuwa ba. Ya yi wannan ne don kawar da hankalin kan 'yan Najeriya. Muna ƙara ba shi shawarar cewa ya sassauta tsare-tsaren da yake yi a wannan ƙasa. Al'ummar Najeriya yanzu ya tashi ba talaka ne ke kuka ba. Duk ɗin Najeriya har masu mulkin ma kuka suke.
To amma kana ji ya ce duk da tsaurinsu, inda 'yan Najeriya za su yi haƙuri, wani ɗan lokaci ne ƙanƙani za a dara.
Duk duniya ba wanda ya kai ɗan Najeriya haƙuri. Bai kamata mu da muke da katin zaɓe shugaban ƙasa ya zo da wannan tsaurin ya dinga cewa ba mu da haƙuri ba. Buhari ya ce mai haƙuri. Ba mu ga abin da haƙurin ya haifar mana ba sai jefa mu cikin masifa. Yanzu ana wannan ya ƙirƙiro wani haraji. Duk ɗan Najeriya da gwamnonin arewacin Najeriya da sarakunan arewacin Najeriya da 'yan majalisun Najeriya sun ce ba su yadda ba, amma shi kuma ya dage ya ce sai ya yi. To fa idan ya dage sai ya yi, ko 'yan majalisa su ce mu 'yan Najeriya da muka ce a'a, ko kuma wallahi azimu in ba su impeachment ba mu kuma mu musu kirayi. Yanzu ƙwallon na gurin ku 'yan majalisa, talakawa sun zuba muku ido, za ku hayar da su ko ku a'a, za ku yi compromising ko ku za ku tsaya ku kare mutuncin al'ummar Najeriya.
Shugaban gamayyar ƙungiyoyin siyasa da ke rajin ganin an gudanar da kyakkyawan shugabanci kenan, Comrade Idris Ibrahim Unguwar Gini a nan Kano. Daga wannan fagen sha'anin siyasar Kanan kai tsaye za mu sauka Domin mu leƙa gurin ziyarar taya murna da tsohon shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa ya kai wa tsohon minista, Excellency Abdullahi Tijjani Muhammadu Gwarzo. Mun dai jiyo shi yana aika saƙo.
Mun zo ne kawai don mu gaishe ka, mu taya ka murna, mu taya junan mu murna, domin shi Allah subhanahu wataala shi yake yadda ya so a duk lokacin da ya so. Ya Excellency, Allah subhanahu wataala yana so ya ƙara ɗaga darajar ka a Najeriya. Shi yasa ya kaddara ta hanyar barin ka ofishin minista Allah zai ƙara ɗaga wannan daraja ta ka. Kuma muna amfani da wannan dama muna gode mai girma shugaban ƙasa da wannan dama da ya baka ya aiki da kai, kuma yana tare da kai har yanzu, mu da kai muna tare da shi. Muna addu'a wannan gwamnati tamu Allah ya sa mata albarka. Ya Excellency, mun zo mu gode maka da wakilci da ka bayan nagari, ka wakilci jihar Kano. Ina ka ɗaga kafa ka za mu taka kuma za mu bi ka, duka abin da muka mallaka mun sadaukar da shi saboda kai, za mu yi siyasa saboda kai. Muna amfani da wannan dama muna godewa shugaban jami'ar APC na ƙasa da irin gudunmawa da ya bayar tun daga lokacin zaman ka minista zuwa yanzu, da shugaban jami'ar APC na jihar Kano da Professor Hafsat Abdullahi Umar Ganduje Gogo, muna gode musu kuma muna tabbatar musu muna tare da su a matsayin shugabannin.
Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa na da jawabi. Tsohon minista Excellency Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzon miƙewa ya yi ya fara furta kalamai na siyasa kan damar da ya samu.
Mun yi aiki lafiya, mun gama lafiya, sai a taya mu murna. Muna godewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje domin shi ma wannan abu da ya same mu ya shafe shi, da shi da Her Excellency Professor Hafsat Ganduje. Muna godewa shi Abdullahi Abbas dan sarki. Sannan a ciyamomi, gaskiya Hassan Garba ya ce ina son mutum tsayayye mara tsoro mai kuma alheri. Duk wanda ya ji hirarsa kwana 3 da suka wuce, duk wanda ya iya wannan hirar to ya shirya. Ina goyon bayansa kuma za mu ci gaba da taimakawa ta kowace hanya. Duk wanda yake tare da mu yake wannan jama'iyya tamu, na faɗi dai wa'annan mutane a ci gaba da yi musu biyayya. Rara ya wata waƙa ya ce duk wanda ya tsargu da abin da na faɗa to da shi ne. Mu wannan rigima dama akan ta muke, mun saba da ita. Duk abin da za mu yi muna yi ne bisa maslaha. In kuma mutum ya ce a shi ba a san maslaha, shi kenan sai a ja layi. Ci gaban jam'iyyar da haɗin kanta, taimakekeniya da muke yi shine zai sa wannan jam'iyya ta kai ga nasara.
Batutuwan na Excellency Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo na zuwa ne a yayin da jam'iyyar PDP a nan Kano ta gudanar da taron kwance rigizarta domin ta sake sabon ɗauri. Kamar yadda shugaban jam'iyyar na shiyar Kano ta tsakiya, Alhaji Kabiru Bello Ɗandago ke faɗi.
Ni a matsayina na shugaba na gabatar da ayyukan da nake ganin su ne ayyukan da za su sawo ci gaba su farfado da jam'iyyar PDP. Zaɓe ya yi wa wasu daɗi, bai yi wa wasu daɗi. To a matsayinmu na shugabanni, aikin farko shine rarrashi da ba da haƙuri da saka jam'iyya a gaba. Ni a matsayina na shugaba, daga inda zaɓe ya kaya lafiya ita ce babban nasara. Jam'iyyar PDP ba ta shugabanni ba ce, jam'iyyar PDP ta 'ya'yan jam'iyyar PDP ce. Ta duk wanda iya da zai wa jam'iyyar PDP fatan alheri ne, hatta mai zaɓe in yadda zai zaɓi jam'iyyar PDP ya zama mai ruwa da tsakiya jam'iyyar PDP. Lokacin da muka ce a 2015 kar a kori jam'iyyar PDP, na san abin da jam'iyyar PDP ta tsara. Mutanen Najeriya suka kekasa ƙasa saboda yaudara da aka yi musu. Kowa ya duba aljihunsa, kowa ya duba tukunyarsa. Mace ta gaya wa mijinta bambancin da ta gani tsakanin zamantakewar daga 2015 zuwa yanzu. Mun bar gwamnati a jam'iyyar PDP ana sai da shinkafa naira 8,000. Saboda kiran da nake wa al'umma shine don Allah su yi karatun tanusu, su sake jarraba jam'iyyar PDP. Za mu ɗauke su daga inda APC ta ajiye su yanzu, mu mai da su tashar da muka bar su inda APC ta ɗauko su.
Daga batun na Alhaji Kabiru Bello Ɗandago, Alhaji Ibrahim Global Gwammaja ne ya shigo ɗauke da nasa jawaban na siyasa, inda yake aji shawararsa ga shugabannin ƙananan hukumomi.
Ina gode hukumar zaɓe KANSIEC a ƙarƙashin jagorancin Profesa Sani Lawan Malumfashi. Ciyamomi da kansiloli na 44 Local Government, ina taya ku murna, amma ina ba ku shawara. Kai ciyaman, ina so ka sani doka a wajen gwamna kawai ta ce ka karɓi umarni. Kada ka sake ka yarda wani mutum ya kira ka falon gidan shi ya baka wani umarni akan sha'anin gwamnati. Kowane ne.
To ina kake son zuwa kenan?
Magana dai na faɗa kuma shawara ce.
To wane ne kake tsammanin zai iya ba wa ciyamomin umarni?
Ni dai ɗan jam'iyyar APC ne, amma Magana ta gaskiya akan sha'anin zaɓen local gamman, tilas a gode wa gwamna Abba saboda ya yi rawar gani. Da zaɓen da muka yi a APC da wanda Abba ya yi da wanda sauran gwamnoni suke yi a Najeriya iri ɗaya ne. Sak kansa ta gwamna Abba, kowa ya ji a rediyo, ta fara biyan ma'aikatan zaɓe just one week after the election. Da wannan nake cewa, mai girma gwamna, ina baka shawara, lalle ka jinjina Profesa Malumfashi saboda ya tare maka kunya a wajen mu 'yan adawa na jihar Kano.
Tunda Alhaji Ibrahim Global Gwammaja ya kawo mu gabar rikicin Abba tsaya da ƙafarka, ga abin da Aminu Mai Dawa Fage zo da shi kan zaɓen ƙananan hukumomi da aka gudanar ko da dai.
A jinjina wa shugaban jam'iyyar NNPP Barista Dalhatu da kuma nasarar lashe zaɓe da a jihar Kano, kuma nan ba da daɗewa ba muna sa ran in Allah da kotu za su sahale masa ta ba su izini da dama cewa idan an tashi sa giran gwamnatin tarayya ta bawa jam'iyyar NNPP mai kayan gwari.
To sun shiga zaɓen ne?
A dama ai su ne jam'iyya, ai Kwankwasiya ba jam'iyya ba ce, ƙungiya ce. Kamar yadda aka yi a Zamfara, muna sa ran in Allah yadda a jihar Kano jam'iyyar NNPP za a tabbatar mata da zaɓenta, tunda mu jam'iyyar mu ta APC bata shiga ba.
To kuma ga wanda suka shiga zaɓe aka yi da su, kaji ita hukumar zaɓe ta ayyana su a matsayin wanda suka yi nasara da kake cewa kuna sa na karɓa ba su?
To ai babu shugaban hukumar zaɓe, domin kotu ta tabbatar da cewa suna da shaidar katin su na jam'iyyar NNPP. Idan ana so a burge mutane cewa Kwankwasiya wani abu ne, a je a yi mata rijista ta zama jam'iyya a wannan nauyinta, amma a daina zama kwarkwasa mutanen da aka zo da akwai 'yan majalisa tarayya, sanata, a gama kansiloli gaba tsaf, babu wanda ka bawa mukami ko ɗaya a kwamishinoni baka ba su baka ce su waye mutanen kai. Yanzu mu ga mutanen naka ka fito da su a jam'iyya inda gaske kake kai Kwankwasiya rijista.
To kafin mu nutsa cikin rikicin siyasar jam'iyyar ta NNPP da Aminu Mai Dawa Fagen ke tofa tasa, akwai saƙon Dalhatu Dauda na yara da zai aika wa abokan hamayya waɗanda ke murna da sauke Excellency Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo daga kan kujeran minista.
Mai girma Tijjani Muhammad Gwarzo, mutumin da saƙonsa yake zuwa gurin al'umma, shi ake kallo, ake kallon sa kamar ana ganin Tinubu, kuma wannan abu ya kasance haka an cire shi. To yanzu mutanen jihar Kano da wa za su yi tutiya kenan? Dan haka nake ga wancan yaron Jamilu dan guda dan Kabo da yake cewa wanda yawa miliyan 1 zai bada miliyan 1. To ni ga nan da ya sai min gida na miliyan 8, kuma ya ɗau miliyan 1 ya bani dan na je na riƙe zira'ata da 'ya'yana.
Waye baka gidan da kuɗin?
Tijjani Muhammad Gwarzo, kuma al'umma da yawa sun shaida, mutanen da yawa suna da yawa. Ni dai wannan dan na zo ne a garan kaina saboda abin da aka faɗa ne, ban ji daɗin wannan kalmar da ake gaya mai gida na wannan kalmar ba, saboda na san shi sakonsa shi yake zuwa gurin da ake so ya je. Saboda haka dan guda, kai ka gane cewa mu ba masu zuwa Abuja su tara su ma suna ba mutum ɗaya abu kyauta su ce sun ba mutum 1000. Mu mai gidanmu in ma baya so a ji, yana yin abinsa ne domin Allah, domin kuma mutunta jam'iyyarsa. Ku shawarci iyayen gidanku su ci gaba da riƙe mai girma Tijjani Muhammad Gwarzo domin garkuwa ne a jihar Kano.
Alhatu Dauda na yara na rufe baki, Musa ɗan Zariya ne yake barranta kai kan rikicin siyasar da ya ɓarke cikin jam'iyyarsa ta APC tsakanin mabukata a salansa na mai da kora.
Mu muna so mu barranta kanmu da tsarin da duk da za a zo da shi wanda jami'ar APC za ta samu matsala. Kuma kar ka sara ka yi daidai, magana ce ta ka kare mai gidanka, kuma ba laifi bane. Amma ni Musa Dan Zaria, kashin kaina na Musa Dan Zaria, dan jami'ar APC kuma dan karamar hukumar Kumbotso, ba mu taso da gorantawa mutane gari ko ba gari ba. A'a, ta hada Bayarbe, Inyamuri, Ibra, kai babu kabilar da babu. Wasu ma daga ciki suka samu damammakin da har suka yi mulki a karamar hukumar Kumbotso. Ni Musa Dan Zaria jika ne a gidan limamin yan gizo. Sannan ka dawo Na'ibawa, gidan mahauta, duk wanda kace sani mahauci kakana ne, shi ya haifi mahaifiyata. Karamar hukumar kuma abin da mai da hankali a maganta ta ayi rigima akai shine antifati. In har ba a kai gabar da antifati za ta kawo ƙarshen ta ba, to karamar hukumar kuma tsanan ne rigima take, domin lokacin buƙata ba ta yi ba na rigima. Kuma siyasa haka ta gada. Abin da muke magana shine kowa ya sha kurmin sa. Kar ka sara baka yi laifin mai gidanka ka kare kuma ka daga martabarsa, kuma abin alheri yake yi. To mu ma duk mutumin da zai zo da abin alheri ko ma wane ne, muna masa fatan alheri kuma mun yadda ya ci gaba da yi, domin sai ana alheri jam'iyya take samun ta goma shi. Lokaci ya da karamar hukumar kuma idan kowa zai buɗe, kar ka zama dan bita zai.
Musa ɗan Zariya na mai da kora, sai ga shugaban APC Media Forum Honorable Sala Kala Kawo ya shigo, zai yi zaman 'yan bori na siyasa kan abokin barminsu Alhajiji na guda.
Na Goda ya nuna wa duniya cewa duk hannun da ya miƙa masa inda ya bashi sai ya dawo ya ciji wannan hannun, domin da kansa ya tabbatarwa da duniya cewa Madari yana bashi. To mu kuma a tarbiyya irin tamu, duk mutumin da ya taimake ka ya fi ƙarfin wulakanci. Sannan ya yi magana akan cewa an yi wa Madarin rikodin har yana zuwa yana bada haƙuri. Kuma abin da na Goda bai sani ba, zargi ya ƙarfafa a kansa cewa wanda irin wannan rikodin din ma Alhaji na Goda ne, domin a yanzu ko jami'an gwamnatinsa mu abin da muke zargi kuma abin da su ma suke zargi, tsoron yin waya ake da shi, saboda in an yi waya da shi a duk 'yan rediyon da suke Kano, shi kaɗai ne mutumin da ya fi yi wa kowa rikodin.
Kada fa a yi masa yarfan siyasa.
Ba yadda za a yi mutum ya taimake ka, bayan ya taimake ka ka dawo har kana zuwa kana buga waya kana neman aibin mutum, bayan aibin nan gashi kana tattare da shi. Kai ka fita, ni na fita, ni kuma na samo, kai baka samo ba, domin ni na je har kwanar Goda na gano wane ne Alhaji na Goda. Mutum biyar na yi magana da su, kuma ka jira ni zan zo da su ɗaya bayan ɗaya.
Magana ake ta gyara kayan ka, baka kallon batunsa haka?
To i gyara wa Kwankwaso mana, domin Alisani Madakin Gini ai ya fito ya gaya wa duniya wane ne Kwankwaso, ga gyara nan a gindinsa.
Honorable Sa'ala Kala kawo na shirin yin bankaɗa ta siyasa. Wakilin mutan Dala, Honorable Ali Sani Madakin Gini, na san kun san ya kwancewa Kwankwasiya zani a kasuwa ko? Amma kan nan, ga Honorable Shamsu Ɗan Isa Dawaki zai jinjina ga shugaban yankinsu, Honorable Sani Ahmad Mai Rago.
Bisa yunkurin da kake yi na haɗe kan tafiyar Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, lallai laya ta yi kyan rufi. Mun ga irin kyawawan manufofinka da kake da shi. Kira da babban murya ga duk wani ɗan Kwankwasiya da yake wannan yanki namu, mai girma ciyawan ba zai lamunci wani yunkuri da wasu jagororin bogi suke yi na raba kan tafiyar nan ba, musamman waɗanda suke ƙoƙarin ɗauko kwangilar APC wai Abba tsaya da ƙafarka. Duk wani wanda yake da niyya ta yin wannan abu, to a hirɗinsa ya kuka da kansa, domin Honorable Sani Ahmad Mai Rago ya zo da abubuwa wanda yake na ci gaba. Ina yaba wa darakta na local government Alhaji Ali Faragai bisa ƙoƙarin da kake yi na ɗora local government akan matakin da ya dace, kuma muna yaba wa jagora Alhaji Rabi na Gogo Gano bisa jajircewa na ganin cewar jam'iyyar nan ta hau kan layi kuma al'umma sun amfana. Muna ƙara yaba wa sarkin dillalai na local government Alhaji Nuhu Kazaure bisa ziyara da ya kawo da kuma ɗaukar ɗawainiya da yake na 'yan Kwankwasiya ba dare ba rana. Ƙungiyar ɗalibai ta ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, muna yaba muku. Hukumar Hisba su ma sun kawo mai girma ciyaman ziyara. Forum na 'yan takarkarin kansuloli su ma muna yaba musu.
Honorable Shamsu Ɗan Isa Dawaki na da saƙo, sai ga matashi Shehu Fulana Dakata ya shigo, yana cewa ai duk girman gona tana da kunyar ƙarshe. Ko da yake ya miƙa buƙata ga ƙaramin ministan gidaje da raya birane, Honorable Yusuf Abdullahi Ata.
Ya tabbata cewa madugun wannan ƙungiya mai alamar littafin kitimurmura ƙarshen ku ya zo a jihar Kano. Gidan jarida sun buga cewa mai girma Abba Gida Gida, madugu yana ta kiransa a waya bai ɗaga ba. Sannan shi kansa madugun ma ya kikirawo wasu tarurruka domin mai girma Abba Gida Gida ya zo, bai je ba. To gara da baka je ba, domin da ka je wannan taro kori za a yi maka. Kuma wannan abin shi ya fara nuna mana cewa ka tsaya da kafarka, kuma daga 'yan majalisu da mutane muhimmai sun fara yin wacce kali da wannan jar hula. To wannan sai dai mu ce muna gode wa Allah subhanahu wataala. Mu kanmu Kano Central an ɗauko hanyar da za a ruzo muna kare jini biri jini da su. Wannan nake ƙara cewa mai girma Ata, wannan mukami da aka baka ka ƙara dubawa a Kano Central, ka nemo abokan aiki jajirtattu. Yanzu idan ka ɗauko tsohon ɗan majalisar Lugat na ƙaramar hukumar Nasarawa, tare kuka gwagwarmaya da shi a majalisa, shi ma ya wance kali da wannan jahular. Kai kuma mai girma Lugat, idan mai girma Ata ya kira ka, dan Allah dan Annabi ka ce sami ina wa ɗana.
Sun ce duk zancen da kuke yi, shi Abba ya daɗe akan diga diginsa yake aiki.
Yanzu muka tabbata akan diga diginsa yake aiki, domin an kira shi a waya bai ɗaga ba.
Matashi Shehu Fulana Dakata na ficewa, sai ga Habibu Indabawa mai yangu-yangu ya zo yana gode wa Kanawa bisa gamsuwar da suke nunawa kan ayyukan da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf yake yi a cewarsa.
Muna gode wa al'ummar jihar Kano inda a kowane hali suke gamsuwa da irin abubuwan da Injiniya Abba Kabiru Yusuf yake yi. Idan ka ɗauko ɓangaren harkar lafiya, wajen ganin asibitocinmu sun inganta, saɓanin gwamnatin Gandujiya shekara 8 majinyata suna cikin halin ha'ula'i, babu gadaji, sannan kuma likitocin ma da za su kula da al'umma babu su. Yau ƙarƙashin jagorancin Dr. Abubakar Labaran, kwamishinan lafiya.
Lafiya na jihar Kano, duk wanda ya je asibitocin jihar Kano dole ya ce san barka, domin kwalliya tana biyan kuɗin sabulu.
Su ma suka ce ai jiya yau asibitocin ba magani, abubuwan da ake da buƙata don an je sai a ce babu.
Yau idan ka ɗauko iyaka wannan katafaren rumbu na ajiye magunguna wanda aka yi a ma'aikata ta haɗa magunguna na jihar Kano ƙarƙashin Famasi Gali Sile, za ka jinjina gamna.
Suka ce rashin tsayuwar Abba da kafafunsa ne ma ake samun koma bayan abubuwa.
Shi dai Abba gwamnan mu mai albarka mai daraja har yanzu ya gaya musu injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso mai gidansa ne, jagoransa ne, kuma yana tare da shi.
A gabar da Habibu Indabawa ke biya wannan zance, Sani Lawan Jingau ne ya sauka. Yana cewa yana mamakin wasu kalamai da shugaban jam'iyyarsa ta APC Abdullahi Abbas ya yi, ko da yake ya aika goron gayyata kuma.
Na cika da mamaki da na jiyo shugaban jam'iyyarmu Abdullahi Abbas ya tsaya gaban jama'a yana cewa sai ya yi biji-biji da ciyamomin Kwankwasiya na lokal gamma. Yanzu zai zo yana magana cewa ba ɗora su akan tsari ba. Ai da shi da mu, ai Ali ne ya ga Ali. Wani irin adalci kai lokacin fitar da 'yan takara? Wallahi nasu sun fi namu tsarki wurin fitar da ɗan takara. Kai ƙofa a naka zaɓen na primary election ƙananan hukumomi sama da guda 40 ba a sanya akai ba. Da ko ƙaramar hukuma ta Tagwale, Alhaji Ibrahim Ma'azzam Mabo zakin jam'iyya, kuka fidda abin da kuka ga dama. In ka ɗauko ƙaramar hukumar Tarauni, Alhaji Shehu Isa Direba, da koma Madobi ta Nasir Amar Gora ya aka yi, ɗauko Albasu ta Yawuruma, balle ƙaramar hukumar Birni da za a ɗauko ruwa ruwan da an gama amfani da shi.
Wai wannan ba kwancewa jam'iyyar ka zani a kasuwa kake ba, matsayin shugaban ka kake yi wannan maganganu?
Duk shugaba in bai zama adali ba, wallahi azimu ka ji tsoron sa. Wannan nake shaidawa al'umma irin su Ali Zaki wanda ya shigo, Alni ne jarumin ka kuma zan kare ka daga dukkan wata barazana. Idan ka ta shigo ɓangaren mu ta APC sabuwa, saboda me idan ka tafi layin su tsiya tsiya, wallahi na gaya maka sai ka garshin adalci irin wanda ya kore ku a da, yanzu ma haka zai mu.
Sani Lawan Jingauna aika goron gayyata ga Honorable Aliyu Sani Madakin Gini. Shi ko shugaban Takai Sumaila Kwankwasiya Youth Forum, Baban Naira Beta. Matsayarsu yake faɗi kan kalaman da Honorable Aliyu Sani Madakin Ginin ya biya wa Kwankwaso.
Wannan maganganu da Aliyu Sani Madakin Gini ya yi wa jagora, mun barranta kanmu da shi, kuma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwason nan duk jihar Kano shine jagoran da talaka suke kallon sa, suke tunanin shine mafita a Najeriya. Idan zaka fita daga Kwankwasiya, ka fita silently, zaɓe ne ka daina cin sa, domin duk zaɓen ka da ka ci guda uku a ƙarƙashin Kwankwasiya kake cin zaɓe. Tun da aka rantsar da shugaban ƙaramar hukumar Sumaila, Malam Faruku Abdu Sumaila, 'yan jam'iyyar APC da 'yan wasu jam'iyyu tururuwa suke suna shigowa jam'iyyar NNPP ta injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Wannan kalma baka ganin kamar za su ƙara tunzura shi tafi?
Shi ne fa ya mori Kwankwasiya, ba Kwankwasiya ce ta more shi ba.
Amma Baban Naira, karfa ku fito da wata sabuwar siyasa kuma wacce har za ta kawo ta ta yaɗo a riƙa maganar ƙauye da birni.
Mu a gurinmu wannan kalma ce ta muzantawa, domin duk wanda ka gan shi a Najeriya nan gaba ɗaya in ka bibiye shi asalinsa karkara ne. Don haka wani mutum izo ice zai muzanta wani dan ya fito daga ƙauye ba daidai ba ne, kuma a madadin al'ummar Kano ta Kudu gabaki ɗaya muna Allah wadai da wannan abin da.
Ba wai Baban Naira Beta ne kaɗai ke barranta kai ga kalaman Aliyu Sani Madakin Ginin ba. Rabi Eme ya kasai ya samu zarafin tofa tasa da manyan baƙi na siyasa kan masu nuna yatsa ga Kwankwason.
Ɗaukakar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso daga Allah ne, haɗin Abba da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso daga Allah ne. Duk wanda ya hassada ya yi hassadarsa, kuma Allah ya ɗaukaka wannan gwamnati ta zauna da ƙafarta. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shine a tarihi ya ba da gwamnati, ya karɓa daga hannun gwamnatin da ya bayar, ya ba wa wanda yake so, wanda yake so ɗin ya butulci, ya kada gwamnatin, ya sake ɗora mai girma Abba. Kuma duk ɗan siyasa da masu kuɗin jihar Kano da wasu ɓata garin jihar Kano kaf ba sa son Kwankwasiya a wannan lokacin gaba ɗaya. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya haɗa su ya ƙuli kulin kubura da su.
To amma yanzu gashi an ce an kokawar neman yanci ne, tunda an ce wai shi Kwankwason yana neman ya karfa karfa.
Ai babu wani yanci da ya wuce abin da Abba yake na taimakawa al'ummar jihar Kano da aikace-aikace a jihar Kano.
Ya za ka kuma da kallon da ake cewar ma shi kansa gwamnan an kai shi bango?
Gwamna Abba Kabiru Yusuf kullum bayaninsa shi ya fi kowa sanin waye Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso.
To sai dai Rabi Eme ya kasai na tofa tasan Alhaji Musa Magaji Gausi ne ya shigo, yana mamakin 'yan siyasar da ke zama kaza ciki goge baki waɗanda ake wa riga da wando.
Amma da sun ƙoshi.
Ina tabbatarwa da al'ummar arewacin Najeriya, wallahi Kwankwasa garkuwa ne a tare da mu. Ba a taɓa samun mutumin da ɗan arewa zai shiga musifa a wata jihar ije i ƙoƙarin kubuto da shi in ba Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Abba, mu ba so muke ka tsaya da kafarka ba. Ka kafa kwamitoci na mutanen da suka yi almundahana, kai ƙoƙari ka fito da wannan, duk wanda aka samu da laifi kai fatali da shi.
To ai kana ji masu cewa ya tsaya da kafar tasa suka ce sai ya tsaya din ne waɗancan nauye-nauye da kake cewa ya sauke zai iya saukewa.
Bin na gababin Allah, Abba abin da ya kamata yi shine da ki wata kujerar ta wani mutum wanda ake tunanin dan gaban Kwankwasa ne akan ya ci amana Kano. Mu gani Kwankwasa zai magana. Alma Dawakin Gini, ni dan Dala ne, na yi takakkiya har Abuja na je gurinsa, ya ce bai san ni ba, ya ɗauko 10,000 ya bani, amma a lokacin da na je gurin Kwankwasa naira 250,000 Kwankwasa ya bani.
Amma ai yana kawo ayyukan ci gaba a yankin ku.
Duk fargimar da suke, Kwankwasa ya hana su su kawo 'yan takarkaru nasu waɗanda za su juya shi.
Hakan demokaradiyya ce?
Dimokuraɗiyya ita ake a Najeriya irin wannan ɗin. Yanzu har ɗan APC ya kalle mu ya ce wai lokacin mulkin Ganduje an ba mutane dama sun fito da 'yan takarkaru. A APC gwaggwace take yi. Ka duba matsayi irin na Muhammad Garba a gurin Ganduje, ko kansilan mazaɓarsa Ganduje bai bashi ba.
Musa Magaji Gausu kenan daga jam'iyyar NNPP a nan Kano. Har yanzu dai muna kan dambarwar Abba tsaya da ƙafarka, domin shugaban ƙungiyar mai tafiyar sa'ar nan, Alhaji Sani Makale, ya shigo yana cewa yau dai sun yi babban kamu a ƙungiyar tasu.
Muna gode wa Allah da wannan ƙungiya ta yi babban kamu Aliyu Madakin Gini, kamar inda izo ya bayani jiya duniya ta ganshi, kuma muka samu dan uwa wanda shi ma kullum muke kiran ya gare shi, shine Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila, ya jaddada irin abin da Aliyu Sani Madakin Gini ya faɗa, ya ce ina goyon baya. Shi kansa dan uwansa Alasar shi ma izo ya barranta kansa da jahula. Wannan shine babban nasara ga wannan ƙungiya tamu ta Abba tsaya da kafarka. Babu abin da zamu ƙara cewa Allah sai dai mu ce alhamdulillahi. Irin godiya da malamai suke mana da masoya da kullum suke mana addu'a, Ubangiji Allah ya bamu nasara. Wallahi azimu saura kaɗan shi kansa mai girma gwamnan jihar Kano zai ce na tsaya da kafa ta.
Kana ji suka ce biyayya ce ga Madugu, ba za su daina ba, Abba a tsaye yake da kafarsa.
Sabawa mutum ne laifi ko sabawa Ubangiji? Kamar inda kullum muke gaya mai girma gwamnan jihar Kano ya rabu da Allah lafiya, ya zo yi abubuwa da iwa mutanen jihar Kano alkawari. Allah ya ba hajiya lafiya, wannan da ta haifa a jihar Kano ta yi babban nasara.
Irin nasarar da su Sani Makalan ke kafafa da ita ta baiwa shugaban masu rinjaye a majalisar dokokin Kano, Honorable Lawan Usaini ce ɗiyar 'yan gurasa, damar shaida wa duniya cewa su fa suna tare da Kwankwaso. Ba ruwansu da ƙungiyar Abba tsaya da ƙafarka.
Labari ne ko wata jita-jita wadda mutane wanda ba sa son zaman lafiya, makiya wannan nasarori da gwamnatin jihar Kano take samu, suke yaɗa shi. Mutane ne sun lashi takobi da iyayen gidansu daga Abuja suke ba su dukiya kawai su zo da labarai na kanzan kurege irin wannan dan sai ya farraka kyakkyawan dangantaka da ke tsakanin jagoranmu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da gwamnan jihar Kano mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. A iya sanin mu babu wata rashin fahimta tsakanin jagora da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. Dangantakar da muka sani tsakanin Injiniya Abba Kabir Yusuf da mai girma babban jagora ita ce dangantaka ta uba da ɗa, kuma haɗin kanmu 100% a matsayin 'yan majalisa, 'yan jam'iyya ɗaya, 'yan gida ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya, yana nan ga Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayinsa na gwamna. Masu biyayya ne ga Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma muna Allah wadare ga masu ƙoƙarin lallai sai sun farraka dangantaka, sai sun haifar da saɓani.
Lawan Usaini ce ɗiyar 'yan gurasa na yin waɗancan kalamai na gada cewar na saka muku saƙon wakilin Dala, Honorable Ali Sani Madakin Gini, don ku ji matakan da ya ɗauka har suka haifar da cece kuce sabo a fagen na siyasa.
Kowa ya sani ana cikin wani hali, za mu zo da tsari na mutanenmu 'yan siyasa wayanda suka wahala a cikin wannan tsari. Mun zo da abubuwa wanda za mu yi sun fi guda 10. Daga yau a shaida ni Aliyu Sani Madakin Gini na daina harkar Kwankwasiya. Ga su sharu can, in bauta ake mun bauta mata. An ce ba mu da amfani, an ce ba mu da mutane, an ce mu tsallaka titi. To ba titi ba, mun hau sama. Ba ma shakka kowa, ba ma tsoron kowa. Babu wanda ni ba zan iya tararsa gaba da gaba ba.
Kwankwasiya ƙarya ce, Kwankwasiya yaudara ce, Kwankwasiya cin amana ce. Duk wanda ya yarda ni jagoransa ne a jihar Kano, to ya cire jar hula. Mata a cire jan mayafi, mun daina, ba za mu sake yi ba. Sakona na ƙarshe ga mai girma gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, mutumin kirki wanda ake nema a mai da shi sha-sha-sha. Muna gaya masa, ni Aliyu Sani Madakin Gini yau ina gaya masa, Abba tsaya da ƙafarka! Abba tsaya da ƙafarka! Abba tsaya da ƙafarka! Ina gaya wa mai girma gwamnan jihar Kano, wallahi in bai tsaya da ƙafarsa ba, za a yi masa sharar da wallahi ba zai san ramin da zai samu kansa ba. Ba zan ƙara bayani akan abin da na sani irin shirin da ake wa mai girma gwamnan jihar Kano. Wai duk wannan abin da yake ana ganin ba shi da biyayya, bai wa Madugu biyayya ba, wani Madugu na ƙarya. Mu a wannan harka da Allah muka dogara. Duk wanda yake cewa duk wanda ya samu wani abu shi ya bashi, a gaya masa ni na ce ƙarya yake. Babu mahaluki da yake ba da mulki ko dama sai Allah. Da ni da ku so nawa aka nemi a kashe mu dan Kwankwasiya. Yau da mu da ku duk ba mutane ba ne. An ɗauko wasu an ce su ne mutane. Jam'iyya ta NNPP har gobe jam'iyyar mu ce.
Da wannan ne shirin harshen ka alƙalin ka na wannan rana zai ɗiga aya. A madadin Abbas Salisu sauran ɗinki sai khadimin da kan yi tiritiri don ganin shirin ya iske ku babu inda inda, wato Adamu Abdullahi. Ni Abdullahi Muhammad Wali ke fatan Allah ya sada mu da alkhairi. Amin.